Da kaji mutum na cewa tsada, to sai ba shi zai sai da ba. In shi zai sai da ba abin da ya dame, kawai ko nawa ne a sai da mai shi. To wannan rayuwa ina za ta kai mu? Ba inda za ta kai mu. Akwai abin da taɓa faɗi muku, na daɗe ina mamaki, har yanzu ban daina mamaki ba. Kawai sai da muka tada magana da wanda ya bani labarin. Mutum fa da ya sayi masara naira 11,000, 12,000 da kaka. Ya ce ba masar da suka saya sama da 13,000, babu ita. Amma sai da masara ta kai naira 23,000 a lokacin. Ya fiddo masaran nan, wata rana ya fiddo masara buhu 1000, 23,000 kwa kai sai da ta. Ya sai da buhu 1000, duk buhu ɗaya ci ribar naira 10,000. 10,000 sai dubu nawa kenan? Miliyan 10. Ya ci ribar miliyan 10. Ba shi ne abin da zai baka mamakin ba, mamakin yana gaba. Washe gari sai aka koma kasuwa, sai masara ta ƙara 1,000. Aka sai masara dubu ashirin da nawa? 24,000. Wallahi mutum yake ce mana sai hango mutumin ne can gindin wata bishiya zanne ya yi tagumi. Sai je same shi ya ce, ah, wani na ganka nan tsugunne? Ce haba wani, ai je mun yi garaje, mun sai da asara, mun sai da faɗuwa. Ya ce faɗuwa kamar yaya? Ya ce wallahi je cikin sakaci na buhu 1000 na masara na saida, ta je ta ƙara 1000, da ta kawo miliyan 1 kenan na ƙara samu. A riƙe min masara ta ko kwa ta ƙara hinduwa, a bar ta nan da sati 2 ba gaya masa da zati. Ka gaya mani wanda ya sai da kaya ya ci riban miliyan 10 jiya, ya ce ya sai da asara saboda bai ci miliyan 1 wani shekare ba. Da irin wa'annan suka ta muke rayuwa. Yanzu rana ita ka sai da masara 43,000, yau ana magana 53,000, yau ana magana 60,000 da wani abu. Wannan 3,000 me aka yi mata? Daga rana ita zuwa yamman ma ƙara kuɗi ko dala ta yi masa da shi ta ƙara tsada, ta ƙara ɗagawa daga rana ita zuwa yau. Fi sabilillahi, ko gaya mana me ya faru cikin biyar?
Wasu ce ma buhun siminti ya ƙara 7,000 ne ko nawa.
Kyalin magana wani buhun siminti, muna magana abinci ne mu yanzu. Ko?
Abin da za a ci ba.
Muna magana abinci ne. Shi buhun siminti yana da alaƙa da dala, amma ita waccan masara take faskari, take sabo, take ɗan dime, me dangantaka su da dala daga yau zuwa rana ita da ta wuce? Me alaƙa su ta ƙara 7,000?
Kawai demanding.
Dizal ya ƙara tsada ne daga rana ita zuwa yau? Bai ƙara ba. To sai aka yaya? Ka faɗi mani. Mutane ne babu tausayi, babu tausayi a zukatansu. Kuma haka za su gan kwalauniyar duniya su kuma lahira, Allah ba zai tausaya musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama, waɗanda Allah ke tausayi cikin bayan shi masu tausayi ne kadai. Wannan inna ma harful hasr ne, sun kadai ba mai shiga in ba su ba. Duk wanda ko in suka gama shiga to kuma ba mai shigowa sai su, yayi kwabarin kuma iya su, su din kadai dai. Allah ya sa mu dace. Ka zama mai tausayi idan za ka saya, ka zama mai tausayi in za ka saida, ka zama mai tausayi idan an bi ka bashi, ka zama mai tausayi in za ka biya. Haka ma ka zama mai tausayi yayin bin bashi. Da tausayi al'umma take samun zaman lafiya kuma take kaiwa inda ta kai. Amma da irin wannan rayuwa da muke na kowa kawai ya haƙe al'amari ya zo kanshi shi ma ya yi azaba, wallahi babu inda za mu je, ba inda wannan rayuwa za ta kai mu. Mu ji tsoron Allah, mu sassauta mu bayan Allah, musamman manya-manyan 'yan kasuwa wanda wannan al'amara a hannunsa yake, a hannunsa yake. Allah ya samu dace.